الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 19 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, wannan littafi ne wanda yake mana bayani dangane da mafarkan annabi, wanda annabi ya mafarkin da kanshi kuma ya fassara mafarkin, ya bayyana ma al'umma ma'anan wannan mafarki da ya yi. Ko ya zama wanda daga cikin sahabbai ne ya yi mafarkin, ya zo ya gaya ma annabi ga fa irin mafarkin da shi ya yi, aka samu annabi ya fassara. To shine muke bi muke ɗiban alkhairan da ke ciki domin mu rabauta duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Mala ya ce ar-ru'ya al-hadiya ashar, mafarki na 11, ru'yatur ratab, mafarki da mutum zai yi ga ɗanyen dabino. Oke, mafarki ki ga an tara maki dabino da sauransu, to amma annabi ne ya mafarkin. Akwai mutumin da zai mafarki ga kayan fruit. Eh, aka ce fruit me ake nufi? Eh, vegetable fa. Akwai wanda su a karatunsu na boko ina aka ce fruit, to ana nufin aje a siyo kabeji ne. Wannan shine fruit a karatunsu. To ba wannan ba, ana magana irin su abarba, irin su gwanda, irin su kankana, irin su lemu, irin su ayaba, irin su lemu, irin su apple da sauransu. To wannan in mutum ya mafarkin irinsu, amma asalin rutab yana ɗaukan ɗanyen dabino ne. Misali hadisi annabi ya ce ana son mutum ya fara buɗe baki da arrutabu, in babu sai a tamru. Abin da ake nufi shine mutum ya fara buɗe baki da ɗanyen dabino shine number one, sai babu ne mutum zai amfani da busasshe. Idan mutum yana da irin wannan ayaba ko abarba ko kankana ko kaza, ya fara buɗe baki da su ya fi yi amfani da komi, saboda su ma rutab ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya taimake mu. To annabi ya yi mafarkin ɗanyen dabino. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ra'aitu zata lailatin fi ma yaran na'im. Annabi ya ce wata rana ne da daddare ne mafarki na ga irin abin da mai bacci yake gani, ka anni fi dari Uqbatu bin Rafi. A baccin sai aka nuna man gani ina gidan Uqbatu dan Rafi ne. Fa'utina bi ratabin, sai aka zo man da ɗanyen dabino min rutab ibn Tabin, daga cikin dabinon ibn Tabin. Sunan dabino ne. Kun gane? Yanzu misali yadda za ku gane, a ce ke ne ke kwanta kika yi mafarkin mangwaro, sai kika ce mafarkin mangwaron da kika yi gashi an kawo miki mangwaro yar gawasa, eh, ko an kawo miki soto ko kan biri ko yar Kamaru ko binta siga. Ba su ne dai mangwarorin ba? Ko akwai wanda ban faɗi ba? Eh, to akwai dabino a Madina wanda shi ya shahara da suna Ibnu Tabin. Kun gane wannan? Wani ne daga cikin mutanen Madina wanda dabinon gonan shi sai ya ɗauki sunan shi. To an zo ma annabi da ɗanyen dabino na irin wannan gonan mutumin. Annabi ya ce fa'awwaltu Arrifa fa'awwaltu arrifa'atu lana fi dunya. Yace sai na fassara wannan mafarki da cewa za mu samu ɗaukaka ne a duniya. Saboda bishiyan dabino ya yake? Eh, ɗan gajere yake kaman bishiyan me? Ya bishiyan dabino yake? Dogo ne ko? To ɗaukaka kenan. Ɗaukaka. Amma kin san yanzu akwai dabino na gidan gona ɗan haka ko? Ba irin wannan ba, ɗan haka. Kuma wannan dabinon ɗan haka wata 6 fa yake fara 'ya'ya fa. Amma da dabino wanda ya shuka shi ba shi yake cin 'ya'yan shi ba, sai dai 'ya'ya da jikokin jikoki su ci. Amma akwai gidan gona na wani abokinmu da na taɓa zuwa, daga ƙananan dabinai ga su na duk sun 'ya'ya. Na ce kai, shekara nawa da shuka wannan? Ya ce wani shekara? Ya ce a wannan dabinon ya daɗe a duniya ne, shine wata 10. Ga 'ya'ya nan birjik da yawan gaske, wanda in za a ɗibi 'ya'yan zai iya cika kwando 100,000 ba. Ga su nan ba. Na ce to ya kake da su? Ya ce to ai bane suka fara wannan 'ya'yan mai yawa. Ya ce kuma 'ya'yan duka masu zaƙi ne, ba wannan baurin. Na ce to bushewa kake? Ce ina za a bar wannan ya bushe, ai za a ansa kuɗin shi yana ɗanye ne. Shi na mafi yawancin dabinan da ake kawo muku ɗanyen nan ko na gidan gona ne. To akwai wanda bai gama bura ba ne sai a ciro shi, amma asalin waɗanda suka nunan wanda ake kaiwa inda manya suke ba guda ɗaya da ya sa baki ya ji bai ji zaƙi car ba. Ko kankanan da ake kawo muku ai wanda bai ƙosa ba ne. In kina son ki sha kankana na gaske sai ki je can inda unguwannin masu kuɗi yake, in kin ga mai sai da kankana a wajen to ki tsaya, mai kyau ne. Ina gaya maki gaskiya. Amma aka shigo da ita nan wajen to ta 250 ne, naira 150, naira 100, naira 200, naira 350. To ita ce can kina taɓa ƙwallo ɗaya sai ya ce miki naira 700, 1,000. To amma aka tsaga to ke da ganin ciki kin san da gaske ake sai wadda ta ƙoshi ne. Saboda in irin waɗannan suka taɓa suka ji ba daɗi gobe za su tsaya ba. An gane? Kankana na sha wani tafiya da na yi sai an ɗauka an zuba siga ne. Na ce wai ya kankana ne? Ce to ai wanda kuke sha wanda bai ƙosan ba ne, ba a barin shi ya ƙosa. Amma ya ce wannan ƙasan duk kankanan da ke nan haka za ka ji shi, kankana ne original. An gane? Allah ya sa mu dace. To sai ya ce wal aqibata fil akhirah, kuma na fassara mafarkin da cewa za mu yi nasara a lahira. Wa anna dinana qad taba, kuma addinin mu ya riga ya nuna, ya yi daɗi ba matsala. An gane wannan da kyau, kun ji fassarar mafarkin da annabi. Ana hadisi Muslim ya ruwaito shi a lamba na 2270, Abu Dawud a lamba na 525. Allah ya taimake mu. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin sharhin Muslim a juz'i na 8 shafi na 30, ya ce qawluhu bi ratabin bun ratabin ratabi ibn tabin, ya ce an kawo mai dabino, ɗanyen dabino na Ibn Tab. Mala ya ce huwa nau'un minar ratab, ai wani nau'i ne na ɗanyen dabino ma'arufun, sananne a Madina, yuqalu lahu, ana ce ma wannan dabino ratabu ibn tabin, tamru ibn tabin. In ya buɗe kuma, in ya bushe kuma sai a ce mashi tamru ibn tabin. Wa as ibn tabin, in kuma aka zo da as ɗin shi ne, an gane kan dabino an yanke ba ko wani abu mai daɗi da ake ce ba, shine ask ko isk, to ana ce mashi isk ibn tabin. Wa urjun ibn tabin, duk gonan mutumin ne. Wa hiya mudafun ila ibn tab, ana danganta dabinon zuwa ga Ibn Tab, rajulun min ahlil Madina, wani mutum ne daga cikin mutanen Madina. Qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da annabi ya ce wa anna dinana qattaba, sai na ga addinin ya riga ya daɗi, ai kamula, addinin ya cika, wastaqarrat ahkamuhu, hukunce hukuncen addinin sun zauna, wata mahadat qawaiduhu, kuma ƙa'idojin addinin sun kama ƙasa sun yi cif.
Ba abin da zai girgiza su, ballantana ya rusa addinin. Addini ya riga ya gama tsayawa. Qultu qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ya ce qultu? Muhammadu kenan mai littafin ko? Ya ce fa'awwaltun rifa'a. Annabi ya ce sai na fassara wannan mafarki da arrifa'atu lana, ɗaukaka ne gare mu fi duniya, wal aqibatu fil akhirah, kuma za mu samu kyakkyawan sakamako a lahira. Ya ce tu'uddu min al bushiriyat, wannan ana irga shi daga cikin bisharori ne Allah ya ma annaba a cikin mafarkin shi, allati qaddama annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi nusrati hadha ad-din, wanda aka nuna ma annabi cewa wannan addini namu zai nasara. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ya ce mu sani, kuma don ya sanar da al'umma, annahu mahama daratar ruha, duk lokacin da aka sha wahala, kunci ya zo, wata gayyarat alaihal ayyam, yanayi ya kuntata ga mutane sakamakon addini, wa mahama alal kufur, duk sanda kafirci ya sama, wanta faha, ya girma, ya ɗaukaka, ya wuce gona da iri, fa innan nasara lil islam, ƙarshe dai musulunci ne zai nasara. An gane zalunci bai ci gaba ba. Duk yanda zalunci ya di yanda ya ko ƙarya yake yi, Allah ba inda za shi. Duk yanda kafirai suka samu ɗaukaka, suka burun ƙasa, suka samu duk rabu da su, Allah ba inda za su, Allah za su rikito. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wa adallahu allazina amanu, Allah madaukin sarki ya yi ma masu imani alkawari, minkum, daga cikinku, wa amilus salihat, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, Allah ya ce lallai zai shugabantar da su a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suka zo kafin su, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah madaukin sarki zai tabbatar masa da addinin da ya yadda su bi, shi ke rinjaye a bayan ƙasa a lokacin. Wala yubaddilannahum min ba'da khawfihim amnan, tsoron da suke da shi Allah zai canza masu shi ya zama aminci. Ya abuduna ni, za su waye gari suna bauta min, la yushrikuna bi shay'a, ba za su taɓa shirka da ni da wani abu ba. Wa man kafara ba'da zalik, duk wanda ya kafirce bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, lalle waɗannan su ne fasikan bayi. Allah maɗaukin sarki zai bunƙasa al'amarin musulmi, zai ɗaukaka al'amarin addininmu. Duk mutumin da Allah ya ɗaukaka shi ya zama jagora, madadin ya bi dokokin Allah yadda Allah yake so, sai bi tsarin abin da shi yake so, to Allah maɗaukin sarki bai yi da shi, kuma Allah zai saka ya cikin matsala. Wannan ita ce aya ta 55 cikin Suratun Nuri. Allah ka taimake mu. Allah ya ce wa qad sarraha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama bi hadha an-nasr. Hakika annabi ya fito karara yayi bayanin wannan cin nasara fi hadisi raqiq. Qala, ya ce bashir hadhihi al-umma, ku yi wannan al'umma bushara bisana'i wad-din, cewa wannan al'umma za ta samu ɗaukaka kuma za ta samu addininta ya wanzu tsaf, warrif'a, za ta samu matsayi, wa nasar, al'umman kuma za ta ci nasara a rayuwa, wattamkini fil ardi, kuma al'umman za ta kama madafin iko su zama suke faɗa a ji. Faman amila minhum amalal akhirah, duk wanda ya aikin da za a ci moriyan wannan aikin a lahira, amma ya yi aikin ne lidduniya, domin ya samu duniya, lam yakul lahu fil akhirati min nasib, to wannan bai da rabo a lahira. Yanzu jama'a, wannan abin da muka zo nan muke yi, muna yin wannan aikin don mu samu moriyan a duniya ko a lahira, amma sai wani ya mai da abin don ya nemi duniya ne, to in ya mutu a lahira bai da rabo. Wannan mutum ya sa kan cikin matsala. Allah ya raba mu da wannan matsalar. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a juz'i na 5 shafi na 134, Hakim ya fitar da shi a juz'i na 4 shafi na 311, Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami a lamba hadisi na 2825. Allah ya taimake mu. Kun dai ga annabi ya ce za mu yi nasara ko za mu zama shugabanni ko arziki zai zo mana ko matsala zai tafiya ba mu waje ko, to wallahi duk wanda ya sake yi aikin lahira wai domin ya samu duniya, To wannan mutum ya shiga uku, ya lalace. Allah ka hana mu mu ɗauki aikin lahira mu nemi duniya da shi. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi ya ce inna Allaha zawaliyal arda, Allah maɗaukin sarki ya takure man duniya kaf. Fara'aitu masharikaha wa magaribiha, aka nuna man gabashi da yammacin duniya. Wa inna mulka ummati, an nuna man mulkin al'umma ta sayyablugu ma zuwiya li minha, sai ya kai duk inda aka takure man na duniya. Al'umma na sai sun yi jagoranci zuwa wajen, sai sun yi nasara zuwa wajen, sai sun samu ɗaukaka da faɗa a ji a wajejen nan baki ɗaya. Ko da ko zuwa yanzu kafirai da azzalumai da fasikai da macuta su ne waɗanda suke jagorancin, ana nan ana tafe sai Allah maɗaukin sarki ya danka wannan ga al'umman manzon Allah. Mu dai mu ci gaba da kyautata imaninmu, mu inganta ayyukanmu, kuma Allah ya dubi zuciyarmu da gaske muke yi, wallahi Allah zai mana duk abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan hadisi yana da tsawo, al-Imam Muslim ya fitar da shi a lamba na 2889, Tirmidhi ya fitar da hadisin a lamba na 2176 wa ghairuha. Mala ya ce wa hadhil wa'ud, kun ga wannan alƙawari al-mahmuda abin yabo, kullaha duk wannan alƙawarin li hadhil ummatil muhammadiyya, an yi ma wannan al'umma ne na annabi. Walakin lan tatahaqqaq hazil wa'ud, wannan alƙawarin ba zai tabbata ba hatta tarji al'umma ila rabbiha, har sai al'umman ta koma ma ubangijinta, sajida ta koma bautan Ubangiji kai tsaye, abida ya zama duk abin da za a yi ya zama Allah ake ma, ta'iba duk wanda ya san yayi ba daidai ba kar ya ji kunyan tuba, ke marma zai tuba ya koma ga Allah, duk abin da yake so Allah zai mashi. Fa inna hadha dhil, kun ga wannan kaskancin da muke ciki, wal hawan, da wannan wulakancin da muke ciki, alladhi ta'ishuhul umma, wanda al'umma suke rayuwa cikin kunci a cikin shi, min sharqiha ila gharbiha, tun daga gabashin duniya har zuwa yammacin duniya, lam yazula anha, wannan mutane ba za su taɓa samun ya kwaranye masu ba, illa bil audati sahiha, wallahi sai mutane sun koma ma Allah komawa na gaskiya. Wa haza waridun fi hadisi rasulillah, kuma wannan ya zo cikin hadisin annabi da ya ce iza ta baya atun bil'ina, in mutane so koma kasuwanci, wani nau'in kasuwanci ne na riba da ke kawo kuɗi fulfulu ga mutane, mutane so koma irin wannan kasuwanci na riba. Wa akhastum aznabal baqar, wasu kuma suka kama bindin sa, kawai su koma ba abin da ke gabansu sai kiwo. Waraditun bizar'i, wasu kuma su koma noma, ba abin da ya dame sai dai abin da za su noma su samu. Wa taraktumul jihada, iri da muzu mutane suka bar jihadi, suka bar daga kalmar Allah. Sallatallahu alaikum dullan, sai Allah ya sako mu al'umman nan kaskanci. La yanzi'uhu, Allah ba zai cire masa kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun komo ma addininku. Kenan wannan bala'in da muke ciki muna ta kuka dare da rana, wallahi mutane sun ɗauka wai cuwa-cuwa wajen neman kuɗi shi zai fidda su, al'amarin kiwo ne zai fidda su, noma ne zai fidda su, ɗaga kalmar Allah na kowane fanni an watsi da shi. To Allah zai sako ma al'umma ƙasƙanci in sun zama haka, kuma Allah ba zai cire masu wannan ƙasƙancin ba sai sun koma sun ɗebi ɗaukakan da Allah ya masa a cikin addini ta hanyar koma ma bauta ma Allah akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Sannan ne mutum zai samu ya fita. In ba haka ba wallahi ba inda kuma ba sanda ba ta yinda mutum zai fita daga cikin wannan bala'i. Allah ka fishe mu. Malai ce fallahu wahdahu mas'ul, Allah shi kaɗai ne abun roƙo, an yu'ida al'umma, ya mai da wannan al'umma ila izziha, zuwa ga ɗaukakanta, wa majdiha, da martabanta. Innahu bi kulli jamilin kafil, duk wani abu mai kyau Allah ne ke lamunce ma bayi samun shi. Wa huwa hasbuna, Allah madaukin sarki ya ishe mu. Wa ni'mal wakil, madalla da Allah ya zama abun dogara. Wancan hadisi da muka gama karanta shi, Abu Dawud ya fitar da shi a lamba hadisi na 3462. Ahmad ya fitar da hadisin a lamba na A juz'i na 2 shafi na 28 a lamba hadisi na 4810. Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami a lamba hadisi na 423. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ar-ru'yatu thaniya ashar, mafarkin da annabi yayi na 11, ru'yatu gazwa fil bahar. Annabi ne wata rana ya kwanta bacci sai ya ga yayi mafarki ga wasu sojoji sun shiga jiragen ruwan yaƙi sun tafi jihadi. An gane? Mafarki annabi yayi. In kun lura cikin mafarkan da muke bayani a baya akwai mafarkin da ba mu bayanin fasarin shi. Shi mafarkin shi ne fasara, shi keke da keke ne abin da ya gani haka wannan abin ne. Kamar mafarkin Aisha, ai Aishan ya gani ai. Amma kun ga mafarkin dabino, kun ga abin da annabi ya fassara shi ɗaukaka ne. An gane wannan da kyau ko? To wannan mafarki ne annabi ya yi, ya ga wasu sojoji sun shige cikin jiragen ruwa sun tafi jihadi. To za mu zo mu ji wannan jihadin. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Sayyidina Anas dan Malik Allah ya kara mashi yadda, ya kula ya kasance na cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yadkhulu ala Ummi Haramin binti Milhan. Annabi yana zuwa gidan Ummu Haram binti Milhan fatut'imuhu, in yaje sai ta dan shirya mai dan abinci, dan tafarfashen fate-fate haka, sai annabi sai ya samu sai ya dan taba. Wa kanat Ummu Haramin tahta Ubadatu bin Samit. Ita Ummu Haram tana ƙarƙashin auren Ubadatu dan Samit ne. Fadakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ranna annabi da ya je gidan fada amadhu, sai ta dafa abinci ta bashi ya ci. Wa ja'ala tafli ra'asahu, sai ta riƙa kama yar uwarshi ce. Mun gano wannan da kyau ko? Tana ɗan tsetsefa gashin kan shi haka da sauransu. Kun gano wannan? Kasan kaggan Laraba yana da yawa, ana ɗan yayya matsa gashin haka kama ana neman wani abu. Fanama, sai annabi sai ya kwanta ya bacci. Sun masta kaza can annabi sai ya farka, wa huwa ya haku, sai ya farka da dariya a bakin shi. Qalat qultu, sai ta ce fa qultu, sai ta ce ma annabi, wa ma yudhikuka, wai kai annabi me yasa ka dariya ya Rasulullah? Qala, ce nasun min ummati, ai wasu mutane ne na gani daga cikin al'ummata. Uridu alayya guzatan fi sabilillah, aka nuna man su ga sunan sun zo runduna guda za su tafi jihadin ɗaukar kalmar Allah. Yarkabuna sabaja hadal bahar, sun hau doron teku, mulukan ala asirra, yadda kika san sarakuna akan karagansu, ko kalan mithlul muluk ala asirra, kamar sarakuna akan karagoginsu. Ma'ana cikin izza da buwaya aka nuna ma annabi al'umman shi sun shiga jiragen ruwan yaƙi za su tafi jihadi. Qalat fa qultu ya Rasulallah, Ummu Haram ta ce ya manzan Allah, udu Allah an yaj'alani minhu, ka roƙa min Allah ya sa ni daga cikinsu. Fada alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya mata addu'a. Summa wada'a ra'asahu, annabi ya ƙara mai da kanshi ya ci gaba da bacci. Sun mastaiqaza, sai annabi ya farka, wa huwa yadhaku, kuma yana dariya. Fa qultu, sai na ce ma annabi, wa ma yudhikuka ya Rasulallah, kai ko me yasa ka dariya ya manzon Allah? Qala, ya ce nasun min ummati, wasu mutane ne na gani cikin al'ummata, uridu alayya, aka bijiro min da su cikin bacci na, guzatan fi sabilillah, su ma sun tafi jihadi dan ɗaga kalmar Allah, suna tafe kamar sarakuna akan karagunsu, kama ƙala fil awwal, kamar yadda ya faɗi a ruwayan farko. Qalat fa qultu ya Rasulallah, Ummu Haram da ce ya manzan Allah, udu Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah maɗaukin sarki ya sa ni daga cikinsu. Ƙala, annabi ya ce anti min al-awwalin, aike kina cikin na farkon ne. Farakibatul bahar fi zamani Muawiya ibn Abi Sufyan. A lokacin khalifancin Muawiya sai aka zo za a tafi jihadi kuma a cikin jiragen ruwa.
Ubadatu bin Samit shi ma zai je, kuma zai tafi da matan shi Ummu Haram. Ummu Haram aka tafi tare da ita. Fasuri'at an dabbatiha, ana kan hanyar dawowa sai ta faɗo da kan alfadarin da aka ɗora ta, hina kharajat min al-bahar, yayin da suka gama yaƙin aka fito daga cikin teku, fa halakat, sai ta faɗi ta mutu. Kun gano wannan? Wannan yana daga cikin abin da ke bayyana mu'ujizar annabi. An nuna mai waɗannan bayan Allah cikin sabon shi za su yaƙi. Abin da za mu cire cikin wannan da yawa, yanzu annabi ya ce al'ummata, yanzu mai zagin Mu'awiya ya zai da wannan? Annabi ya ce Mu'awiya nawa ne. Aikin da Mu'awiya yi na shirya sojojin yaƙi na ruwa har za a jihadi aka nuna ma annabi, annabi ya yi dariya, ya yi murna, ya ji daɗi, har yana ba da bishara. Har ga wani alama ya gaya ma wata mace cewa tana cikinsu, kuma ta je yaƙin ta mutu. Daga bayan rasuwan Ummu Haramin, Mu'awiya ma ya rasu, Yazidi ya zo ya zama shine khalifa. To Yazidi ma ya hau jirgin ruwa irin wannan ya je yaƙi. Kun ga annabi ƙarara ya ce ba ta cikin na biyun, tana cikin na nawa? Kuma na farkon ta mutu. Duk aikinsu Allah ya yarda, annabi ya yarda. Sai wani la'ananne sai ya zo yau yana zagin waɗannan bayan Allah, shikenan kawai sai a ce ya tafi ya ci bulus. Ta yaya? Aikin da zai faru nan gaba ne Allah ya nuna ma annabi, kuma annabi bai taɓa gani ba. Annabi bai gani ba, amma an nuna mai a bacci ga aikin da mutanen nan za su. Shi sa annabi ya kwanta ya rasu, ya yarda da sahabban shi, ya amince da su. An nuna mai duk abin da zai faru wanda za su yi na alkhairi. Shi sa ya yarda da su dukansu, bai zargin kowa. Haka manzo Allah ya koma ga Allah. Amma kawai dare ɗaya sai wani la'ananne mashayin taba kawai sai ya zo sai ya ga mana ai sabon nan gashi ba su iya ba, sun canza, sun yi kuskure, saboda haka a zage su, kar a yarda da su. Sai mu ce sai dai mu zage ka kan mu yarda da kai. Amma su tuni Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, magana ya kare. Allah ya shiryar da mu. Shi mai zagin sahabbai da tsohuwar shi ko tsohon shi suna da alheri, da annabi ya yi mafarkin sa yi. Mun gano wannan da kyau ko? Sai dai ka wani ifriti minal jinni mafarkinka, amma dai ba dai manzan Allah ba. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi a lamba na 2788 da lamba na 2789. Muslim ya fitar da hadisin a lamba na 1912. Nasa'i ya fitar da hadisin a juz'i na 6 shafi na 40. Tirmidhi ya fitar da hadisin a lamba na 1645. Abu Dawud a lamba na 2490. Ibn Majah a lamba na 2776. Allah ya sa mu dace. Yanzu wannan hadisin kamata ya a ce Ahlus sunna su haddace shi, su yada shi ko ina. Amma yau da a ce 'yan shi'a ne aka faɗi wannan hadisin akan aikin da wani wanda suke so zai yi ko yayi, da yan sun cika duniya da surutu iri-iri. Haka ne? Amma mu yanzu mu ne muka san wannan alherin. Amma ya lalasaf, ba wanda zai yada wannan alheri na sahabban manzon Allah. Kowa ya ja baki ya yi shiru yadda ka san ba alheri suka yi ba. Wannan mutuncin da bayan Allah nan suka yi sun cancanci a yaba masu a kota ko ina. Ina mai addu'a kawai Allah ya saka masu da alkhairi. Za mu saurara a nan sakamakon ƙurewar lokaci, sai mun zo a gobe da izinin Allah za mu zo za mu yi bayani dangane da ma'anan wannan hadisi da kuma sharhin da aka yi ma hadisin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.